Littafin Cikin Shege, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Littafin Cikin Shege, littafi na biyu, za ku fara saurara daga bakin ni Ismail Modibo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, da fatan an sha ruwa lafiya. Wanda idan masu sauraro na sun fahimta, za su iya jiyo ƙanshin alale a kusa da ni, sannan kuma za su iya jiyo ƙanshin wara, sannan kuma idan sun saurari bakina wanda yake fitar da wannan magana, za su ji yana fitar da ƙanshin madara. To, duka dai da fatan mun sha ruwa lafiya gaba ɗaya. Allah ya ƙara nisanta mu daga wannan cutar ta coronavirus. Da fatan dai masu sauraro kafin su sha ruwa sun tabbatar sun wanke hannunsu, sannan shi kansa ruwan da za su wanke hannun sun wanke hannu kafin su taɓa ruwan da za su wanke hannun. Sannan idan kunu ne ma za su sha, bayan sun gama serving ɗin shi, su tabbatar sun wanke kunun tas da ruwa kafin su sha. Idan ma shinkafa ce, bayan an gama girka ta, a tabbatar da cewa an wanke ta tas kafin a ci. Haka ma idan taliya ne, a tabbatar an wanke ta kafin a ci. Haka ma idan miya ne aka gama soya ta, a tabbatar da cewa an wanke ta tas da ruwa kafin a fara amfani da ita, domin rage kamuwa da wannan cutar ta COVID-19. To, Allah dai ya sa mu dace, Allah ya ƙara nisanta mu da wannan cuta albarkacin wannan watan Ramadan ɗin da muke ciki. To, fata alheri a gare ku masu sauraron littafin Cikin Shege a daidai wannan lokaci. Kuma na ji daɗi yadda daga sakin kashi na farko aka goya mini baya akan wannan labari. Labari ne tsaftatacce kuma wanda yake ba da ma'ana sosai yadda ya kamata. To, masu saurare, littafin Cikin Shege kashi na biyu muke ciki yanzu, wanda a kashi na farko mun tsaya ne a ya ƙosa dare ya yi ya tafi inda ta masa kwatancen. Wata rumfa ce da ke kusa da titin jirgi a hanyar da za ta kai mutum Cikaji. Duk da mutane na ta harkokinsu, babu mai bi ta kanta don an haƙiƙance mahaukaciya ce. Tana ciki ita da yaronta da tulin tsummokara a Ghana Must Go, ta jiyo alamar an shigo. Mamaki ya kama ta don babu mai zuwa rumfar da daddare tunda an san tana nan. Zaton mutane ko raɓar wajen suka yi za ta yi musu duka. Cikin mamaki ta ɗago kai, sai ta gansa, da yake da ɗan haske da yake haskowa daga can nesa, ga hasken motoci tunda ba nisa tsakaninsu da titi. Ta iya hango fuskarsa, ta kuma fahimci shine wanda ya ba su sadaka jiya. Duk da haka bata ce komai ba, ta ƙura masa ido tana sauraron abin da zai fito daga bakinsa. "Ya jikin?" ya ce cikin confidence. Bata yi mamakin tambayar da ya mata ba. Ta san ya duba ta a wajen baranta, amma saboda me yasa ya biyo ta? Gashi fuskarsa ta bayyana da tausayi da wasu alamomi da a halin yanzu ba za ta iya bayyana su ba. "Da sauƙi," ta ce a sanyaye. "Kin sha magani ko?" Ta ɗago kai ta kalle shi, ya ƙura mata ido yana son ya ji amsar da za ta ba shi. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin kau da kai. Kwarjini ne ya mata ko kuwa menene ta tuno? To, a nan dai muka tsaya a cikin kashi na farko, yanzu kuma za mu ci gaba. Masu sauraro, ku gyara zama, da fatan kuma ba ku yi mugunci ba. Sannan kuma kun tsare ƙa'idojin nan da na gaya muku na wanke hannu da kuma wanke abincin da za ku ci. To, mu je zuwa cikin littafin Cikin Shege kashi na biyu. "Na sha magani," ta ce tare da sakin ajiyar zuciya. "Laila," ya ce yana mai daɗa ƙura mata ido. Tunda ta ji wannan yanayi a jikinta, ta yanke shawarar ba za ta ƙara yarda ta haɗa ido da shi ba. "Na'am?" Ta amsa a duƙe. Latif ya ci gaba da magana. "Laila, ke ba mahaukaciya ba ce, na yarda da hakan, kuma jikina yana bani cewa akwai ɓoyayyen sirri a al'amarinki. Da a rubuta shi da tsinin allura bisa ga gefen idanu, da ya zama abin lura ga masu hankali. Me ya same ki? Me ya kawo ki rayuwar nan? Ya aka kika sami yaron nan?" Lokacin da Latif ya zo nan a zancensa, sai Laila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na roƙe ka domin Allah, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka fita daga hanyata, ka ƙyale ni in ci gaba da rayuwata tamkar yadda ka gani. Ina maraba da dukkan wani agaji da taimako da zan samu daga Allah, amma banda na mutum." Ta ƙarasa maganar cikin rawar murya tamkar wacce take shirin kuka. Latif ya ƙura mata ido cikin kallon natsuwa, yana imagining menene ɓoyayyen sirrin da ke tattare da Laila. Laila, Kin ce kina mai farin ciki da dukkan taimako da agajin da zai zo miki daga Allah Maɗaukakin Sarki. To ta yaya hakan za ta kasance idan ba ta hanyar wani ɗan adam ɗin ba? Haƙiƙa Allah ne ya turo ni na taimake ki, ki fita daga halin da kike ciki Laila. Cewa ɗan adam ya kasance yana da rauni kuma mai aikata saɓo a koyaushe kuma a kowane lokaci cikin saninsa ko rashin saninsa. Laila, ki amince mini kamar yadda kallo ɗaya na miki na ji na amince da ke. Ki tausaya ma rayuwar da kike ciki yanzu. Laila, menene labarinki? Laila ta fashe da kuka wanda yake cike da raunin zuciya da ban tausayi ga ma'abocin sauraronsa ta ce, Ya kai wannan kyakkyawan saurayi ma'abocin kyawu da kyawawan halaye, ka yi sani cewa wani al'amari ya faru a rayuwata mai rikitarwa, da a rubuta shi da tsinin allura bisa ga gefen maƙyabtai, da sai ya zamo abin lura ga masu hankali. Kamar yadda ka riga ka sani cewa ni sunana Laila, asali na mutumiyar Kaduna ce, a unguwar Tudun Nufawa. Mahaifina Malam Abdulmajid talaka ne kuma cikakken Bahaushe, yayin da mahaifiyata buzuwa ce ta ƙasar Nijar, wanda suka yi gudun hijira a lokacin ita da iyayenta da wata ƙanwarta Ambar. Iyayensu wato kakannina sun zauna a garin nan na Zaria na tsawon shekara 1.5. Kakana yana sana'ar shayi, kakata mahaifiya wato kakana ta mace na tallan magunguna. Sannan shekarar su 12. Kasancewarsu masu girman jiki, kyau da diri ya sa aka wawashe su. Ambar da mijinta suka tafi Kano yayin da mahaifiyata suka tare a Kaduna. Rayuwa ta ci gaba da tafiya har izuwa samun cikina, wanda ya yi daidai da mutuwar kakanninmu gaba ɗaya. Ni ce ta fari a gidanmu, sai Jamila, sai Mubarak. Duk da cewa mun biyo mahaifiyarmu a komai, amma na fi 'yan uwana kyau, natsuwa da ilimi, har ya zamana a shiyyarmu da ni ake misali. Shekara ta 17 na haddace Alƙur'ani da ya yi daidai da kammala karatuna na sakandare. Lokacin manemana suka yi yawa. Hakan ne ya tada hankalin mahaifiyata ta matsa ma babanmu akan ya kamata a ce na fitar da mijin aure kowa ya huta. Babanmu ya murmushi ya ce, Ummu Laila, ba wai bana son na aurar da Laila ba ne, a'a. Ina son na ga karatunta ya yi nisa, ta samu ko difloma. Kin ga idan ta yi aure sai ta ɗaura da digiri. Ummu Laila ta ce, hujjarka a ganina ba mai ƙarfi ba ce ya Aba Laila. Barin kyakkyawar budurwa kamar Laila ba aure cike yake da haɗari, waswasi da ban tsoro. Ka san yadda tarbiyya ta zama yanzu, musamman ma a nan garin Kaduna. Kana yi ne ana ƙoƙarin warware ma. Duk da cewa Laila tana da cikakkiyar tarbiyya ba shi ne zai sa mu yi sake ba. Don ka riga ka sani za ka yi shekara da shekaru kana tarbiyyar yaro dare ɗaya ta rushe. Aba Laila ya yi ajiyar zuciya ya ce, to shi kenan, amma fa duk wanda zai aure ta to ya tabbata zai bar ta ta ci gaba da karatu. Ina son duniya ta yi alfahari da 'yata. Don wannan ba damuwa ba ne, Allah shi sa mu dace, zan samu Laila in gaya mata ta fito da miji. So littafin Cikin Shege kashi na biyu. Ku tabbatar da cewa kun hau YouTube channel kun duba Ismail Modibo Novels, kun danna subscribe sannan kun danna ƙararrawa. Nambar wayata kuma ita ce 09025991975. Zan maimaita, 09025991975. Ba zan taɓa mantawa da ranar ba, muna sauraron Suratul An'am ni da ƙanwata Jamila. Mahaifiyarmu ta shigo da sallama, sai da muka kai ƙarshen aya sannan muka tsaida karatu muka amsa mata sallamarta. Mamanmu ta shigo ta zauna kan kujera ta ce, Jamila, ba mu wuri za mu zanta da yayarki. Jamila ta ce to, ta tashi ta fita ta bar ni ni da mahaifiyata. Mahaifiyata ta fuskance ni ta ce, Laila, dukkanin wasu dogayen zantuttuka ba su kamace ki ba a matsayinki na wacce muka ba ma isasshiyar tarbiyya. Mun gama magana da mahaifinki, da farko ya nunar mini da yana son ki da ki yi ko da difloma ne a gida kafin ki yi aure. Na nunar masa da in dai don karatu ne kya ci gaba a ɗakin mijinki, saboda haka akwai wanda kika tsayar ne dama a zuciyarki, ya Laila? Maganar mahaifiyata da ake ce ma Ummu Laila ta faranta mini rai, kuma tabbas da wanda na tsayar kuma nake burin ya zama uban 'ya'yana shine Badaru Shahir. Amma kunya ba za ta bar ni na fito face to face in gaya mata hakan ba.
Sai kawai na yi murmushi. Ta fahimci kunya ta hana ni magana, don haka ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan, za ki iya tuntuɓar sa." Ta tashi ta tafi ta bar ni cikin tsananin farin ciki. To, littafin Cikin Shege kashi na biyu. Duk da cewa ina da samari da yawa waɗanda ba za su ƙirgu ba, amma waɗanda nake kyautata zaton they are the most serious guys su biyu ne, Badaru Shahir da Ilyasin. A hakikanin gaskiya Badaru Shahir nake so don na yaba ma family background ɗinsa, hankalinsa, natsuwarsa da tarbiyyarsa, saɓanin Ilyasin wanda kansa ke rawa. Badaru Shahir dai ɗan talakawa ne, kuma tsakanin gidansu da gidanmu babu nisa. Yana da tsawo, kyau, haiba da kwarjini. Baƙinsa mai ban sha'awa, bai cika sakin fuska ba in ba labarin raha ake ba. Ilyasin kuwa ɗan masu kuɗi ne, fari ne tartar, kyakkyawa da cikar haiba, kuma yana da fara'a sosai. Yana Malali GRA, duk da cewa yana nuna mini matuƙar so, amma gani na yaudara ce, cuta na zai yi, duba da yadda kansa ke rawa, yana shaye-shaye, yana zina da dai wasu ɗabi'u wanda bai dace da ɗan musulmi mai tarbiyya ba. To, wannan kenan kashi na biyu na cikin littafin Cikin Shege. Happy Ramadan. Da fatan masu sauraro kun sha ruwa lafiya. Na zura hijabi kenan Jamila ta shigo da gudu tana ce mini, "Anti, Ashahir ya zo." Da gaggawa na ƙarasa shiryawa na fito. Tun daga nesa da na hango shi na riƙa sakar murmushi tamkar an mini bishara da aljanna. Ina son Badaru Shahir so na haƙiƙa. Duk yanda nake cikin baƙin ciki, idan na tuna da Badaru Shahir ina samun natsuwa. Ya haye kan mashin ɗinsa Haiju, wanda in dai zai zo zance wajena to da ita yake zuwa, don iya ƙarfinsa kenan a matsayinsa na ɗan talakawa. Ya faka ta daidai wani ɗan dakali inda muke zama mu yi hira. "Assalamu alaikum," na masa sallama ina mai ɗan rufe fuskata da hijabi kamar yadda na saba. Bai amsa mini ba face ƙura mini ido da yi cikin tsananin shauƙi. "Laila," ya ambace ni da ainihin sunana kamar yadda ya saba. Ni kaina ina mamaki yadda yake kirana da sunana, saɓanin Ilyasin wanda yake ce mini beloved. Na gaya masa saƙon mahaifiyata da sauri-sauri na koma da gudu, don yau kunyarsa ta ƙaru mini a matsayinsa na wanda ya kusa zama mijina. Na san ya ji daɗi ta yadda yake ta kirana ta baya cikin murna mai annashuwa na shige gida. So kashi na biyu na cikin littafin Cikin Shege, da fatan kuna bi na a hankali. Bai kamata in ja ma zance ba ya kai wannan saurayin, wato bai kamata in tsawaita shi ba, don yin hakan ba shi da amfani. A cikin takaitattun kwanaki aka daidaita aurena da Badaru Shahir, aka sa rana wata 2. Daga nan shirye-shiryen biki ya soma kankama tsakanin duka ɓangarori biyun, wato gidanmu da gidan su Badaru Shahir. Na tausaya ma Ilyasin, musamman ranar da ya zo gidanmu ya aika aka kira ni. Idonsa sun yi jajur, daga ganinsa ka san ya sha kuka kuma yana cikin tsananin tension. "Laila, na ji an sa miki rana, Allah shi sanya alheri, insha Allahu zan aiko miki da tawa gudunmawar kafin biki." Iya abin da ya faɗa kenan ya figi motarsa ya tafi. Sai da na kusa zubar masa da hawaye. Tabbas ba don so gaman jini ba ne, Ilyasin shine mafi dacewa a gare ni. Ko kuma in ce da ya kasance da kyawawan halaye tamkar Badaru Shahir da na so shi. Ya fi Badaru Shahir kyau, ya fi shi kuɗi da kusan komai da ake so ga ɗa namiji. Zan iya tunawa da yadda Ilyasin ke ce mini idan ya aure ni zai kai ni Sudan, zai kai ni India, zai kai ni Misra, zai kai ni ƙasashe da dama, zai kai ni wajen shaƙatawa da dama, zai mai da ni mace mai gata, zai mai da ni mace 'yar hutu, zai mai da ni mace mai 'yanci. Zai mai da ni ɗaya daga cikin matan da ake ji da su a duniya. Tabbas na yarda don masu kuɗi ne sosai, kuma a yanda yake so na zai mini hakan. Na koma gida jikina a sanyaye. To masu saurare, da fatan kuna bi na a hankali cikin littafin Cikin Shege. Bikina ya rage sati 3, Ilyasin ya aiko mini da gudunmawarsa. Kayan sawa ne, sarƙoƙi, takalma da kayan kwalliya waɗanda ko da ban san kuɗinsu ba za su kai miliyan 1. Ita kanta mahaifiyarmu ta yi mamaki har ta ce mini, "Laila, ba don kada a ce mun yi kwaɗayin dukiya ba da Ilyasin kika aura."
Amma ba komai, arziki na Allah ne, kuma Allah shi sa hakan shine mafi alheri a gare ki. Na ce amin, ni kaina zuciyata tana yawan saƙa mini abubuwa da yawa, amma na rasa menene. Bikina ya rage kwana 10 ranar na tashi da amai da ciwon ciki. Idanuna suka jujjuye, nan da nan aka ɗauke ni zuwa asibiti Magashiyan. Daga cikin waɗanda suka kai ni asibitin akwai mahaifiyata, ƙanwata da kuma ƙanwar Badaru Shahir Abulle, wacce tun da bikina ya zama saura sati 2 take wuni a gidanmu ana shirye-shiryen biki da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba likita ya buƙaci fitsarina. Bayan wasu 'yan mintuna sakamako ya fito, wanda ya tabbatar da cewa ina ɗauke da ciki wata 2. Ciki? Ciki? Dukansu suka ruɗe tare da faɗin kalmar cikin nuna razana da al'ajabi. Ni kuwa zatona mafarki nake, irin mafarkin nan wanda sai ka gama sakankancewa sai kawai ka farka daga bacci. Ƙwarai kuwa, ciki. Abulle ta faɗa tana karanta takardar. Lokacin da Laila ta zo nan a zancenta sai ta fara shashshekar kuka kafin ta ci gaba. Ya kai wannan saurayin, wani namiji bai taɓa sani na ƴa mace ba. Wani namiji bai taɓa ko da riƙe min hannu ba, amma ana ce mini wai ina da ciki wata 2. A haka muka dawo gida, Abulle dai gida ta koma don yaɗa labari, yayin da mahaifiyata ta tsare ni tana neman masaniya game da cikin. Babu abin da nake sai kuka, don yau nake cikin ƙoshin tashin hankali. Labari bai kai yamma ba sai da ya zamana unguwar nan da kewayenta an san halin da nake ciki. Da sauri mahaifina ya dawo don yana kasuwa, labari ya isar masa cewa ‘yarsa na ɗauke da ciki wata 2. Ya kai wannan saurayi, iyayena sun yi iya ƙoƙarinsu wajen neman na gaya musu gaskiyar al'amari, amma ba su ji komai ba, don ni kaina ban san menene gaskiyar al'amarin ba. Da a ce lokacin za a saita min bindiga, lalle kam sai dai a harbe ni, amma gaskiya ta ita ce ba ni da masaniyar yadda na ɗauki cikin jikina. Ban san me ke zuciyar iyayen nawa ba da suka ƙyale ni, aurena ya fasu, aka janye da maganar. Badaru Shahir musamman ya kira ni, ya zazzage ni, ya min zagin fitar arziki da ban taɓa tsammanin munanan maganganun nan daga bakinsa ba. Ranar da dangin Badaru Shahir suka zo karɓar kuɗin sadaki da akwati, babu habaicin da ni da iyayena ba mu sha ba, musamman Ladiyo, mahaifiyar Badaru Shahir, wacce ta ƙara da cewa ai dama tsintattar mage ba ta mage. To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin littafin Cikin Shege. Wata 2 da suka gabata. Ba za ki iya tuna wani abu ba da ya faru da ke wanda zai iya zamantowa ya yi daidai da lamarin cikin nan? Jamila ƙanwata ta tambaye ni. Cikin zubar hawaye na ce mata, Jamila, babu baƙon abin da ya faru da ni. Da za a ce mini lamarin nan mafarki ne Jamila, da na fi kowa yarda. Gaskiya ta na faɗa, ko a gaban Allah haka zan maimaita. Jamila ta ce, Anti, hankalin iyayenmu a tashe yake, sun dai ƙyale ki ne kawai duba da cewa kin ƙi karɓar laifinki. Ko ina a gari ana gulmar cewa dama ke 'yar duniya ce, ƙarya kike da ustazanci. Na daɗa fashewa da kuka, haƙiƙa bani da tsumi bani da dabara. Wannan kenan. Sati 3 cif da soke aurena, cikin jikina ya zube. Na sha wahala sosai a inda likita ya tabbatar da cewar maganin zubar da ciki na sha kuma sun ma jini na ƙarfi. Tabɗijan. Yaushe na sha maganin zubar da ciki ban sani ba. Wannan al'amari ya sa iyayena suka sakankance lallai na musu ƙarya ne kawai, amma na san komai game da cikin nan. Idan ba haka ba, me yasa na sha magani domin zubar da shi? Ban iya cewa komai ba don bakina ba shi da kalmomin gamsar da iyayena. Ban iya cewa komai ba don bakina ba shi da kalmomin gamsar da iyayena game da abin da yake sun gani a zahiri. Har barazanar tsine mini mahaifiyata ta mini, amma ta ga ban canza magana ba. Haka labari ya ƙara bazuwa a gari cewa ai 'yar iskan nan mai shigar ustazai ta zubar da cikinta. Wata sabuwa. Babu dama mahaifina ko mahaifiyata su fita sai an riƙa nuna su ana cewa ga uwarta can, ga ubanta can. Ko gidan biki aka gayyaci mahaifiyata sai ta sha habaici. Haka rayuwar ta ci gaba da kasance mana ba daɗi. Iyayena na kallon na ɓoye musu al'amarina. Mutane na mini kallon 'yar iska, ni kuma ina al'ajabin yadda na ɗau ciki ba tare da na aikata zina ba, da yanda ya zube ta hanyar magani ba tare da na sha wani magani ba. Daga nan lamari na biyu ya faru, mafi rikitarwa da tsoratarwa, wanda na gwammace ina ma a ce ban zo duniya ba. So masu sauraro, littafin Cikin Shege littafi na biyu a nan ya zo ƙarshe. Ku kasance tare da ni Ismail Modibo a cikin wannan wata na Ramadan.
Wata mai alfarma, wata mai girma, domin ci gaba da sauraron littafin Cikin Shege a cikin kashi na uku. To, fata alheri a gare ku masu sauraron littafin Cikin Shege a daidai wannan lokaci. Da fatan kun sha ruwa lafiya. Na gode da gudunmawar da kuke bani na goyon baya da kuma sauraron littattafai na. Ku kasance tare da ni Ismail Modibo a cikin littafin ci gaba Cikin Shege. Sannan kuma ku tabbatar da cewa kun shiga YouTube, kun yi typing Ismail Modibo Novels, channel ɗina zai bayyana, sai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, da fatan an sha ruwa lafiya.